والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau muna 28 koko 29 na watan Sha'ban, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 21 ga watan Maris shekara 2023. Na ce 28 ko 29 domin tauƙet na Ummul Qura na ƙasar Makka da kuma duka na kwamfuta yana nuna cewa yau 29. To shi kuma sha'anin azumi ba wasa ba ne. Ba ruwan musulunci da maganan rarraba mutane a garuruwa irin wannan da tura suka yanka mu. Yadda ƙa'ida take a fiƙihu, in mutanen da ke gabas da mutane suka ga wata, to tabbas su ma za su ga wannan wata, sai dai in wani dalili ya hana su ganinta. Misali ne, mota za ta zo daga Kano ta wuce Abuja, shikenan sai mutanen Kaduna suka ce mun hango motan nan, mun ganta ta wuce Kaduna. Shin mutanen Zaria za su yi kokonto? Ta wuce ba su ganta ba ne. To haka rana take da wata. In dai har aka ga jaririn wata, jinjirin wata a ƙasan Saudi Arabia ko a ƙasan Sudan ko a ƙasan Chadi ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a ina kuma yake yamma da mu, gabas da mu, Plateau, Kano ma ko tana gabas da mu ba, tabbas in an gansu a wurin nan sai dai mu kawai wani abu ya hana mu ganinta. To a wannan sai fuqaha suka yanke mazhab guda biyu, mazhab na ta'addudul manazil da mazhab kuma na cewa manazil muslimina wahida, cewa in an ga wata a yamma ko a gabas, to wanda yake yamma ta lazimce shi, domin tabbas wannan wata ta bayyana a duniya. Saboda ka daren nan da ta bayyana shine daren Ramadan in Ramadan ne, ko daren Shawwal in Shawwal ne. Saboda ka ya kamata yau in an tabbatar ta hanya ingantacciya cewa an ga wata haddi a ƙasar Saudi Arabia wanda yake sun cika sharuɗai na adala. Me sharuɗan adala? Shi suna aiki da shari'ar musulunci. In ka tambaye su su ce constitution ɗin mu Qur'an, to kuma ƙasar malamai, sannan kuma malamai ke kallon wannan wata ta malamai na masu ilimin falak da kuma malamai na shari'a suke haɗuwa aka yi kwamiti kamar yadda muke da shi a nan. Muna ba mai martaba sarkin musulmi a shawaran cewa in ya ji an ga wata a Saudi Arabia ko ƙasashen da muka yarda da ganin su, to ya kamata shi ma ya yi sanarwa cewa an ga wannan wata, a tashi da azumi. Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka gobe na iya zama Ramadan na farko in an ga wata wayannan ƙasashe, domin bayan da za a ce an ga wata a Saudi Arabia a ce watan ta zo kuma Najeriya ta ɓace, tana nan ta bayyana, kuma wannan daren ya zama daren Ramadan. To ya za a yi mutum kuma a ce ya tashi domin tura sun raba mu a ce ba zai tashi da ibada ba? Allah ya taimake mu. Amma wurin idifa, Annabi alaihi salatu wasalam shi ce al'adha yawma yudhi an-nas wal fitr yawma yaftirun, domin yana da sauƙi al'amarin Eid, domin shin kai ma ka rasa shi to cikin Shawwal ne ake rikicin shi.
Amma ya zama mutum Ramadan ya zo na gaske amma baya cikin azumi domin dalili na siyasar duniya ta zamani, wannan bai dacewa. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa Sultan ya ci gaba da yadda ya saba. Damun ya ji irin wannan dalilai yana aiki da dalili. Saboda haka Allah ya ƙarfafa shi kuma ya gafarta mishi. To jama'a muna
A sakamakon wannan bayanin da ka yi, wata magana can da aka faɗi a cewa zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, zamanin Muawiya ne?
Zamanin Muawiya
Cewar Ummul Fadl da ta aiki ɗan sako a ya bar inda yake je a Sham.
ganin Sham.
Da ya je Sham sai iske su, da ya iske su sai aka ga wata kuma suka tashi da Azumi.
azumi.
To bayan da ya dawo sai Abdullahi bin Abbas, in ban kuskuren fahimta ba, sai ya tambaye shi yaushe kuka tashi da azumi? Ya ce ranar Juma'a muka gani muka tashi da azumi ran Asabar. Sai ya ce masa to mu a nan ba mu tashi da azumi ba sai ranar Asabar muka gani muka tashi da azumi ran Lahadi.
Lahadi.
Ina da abin nan kalmar. Sai ce kenan ala tattafi bi ru'yati Muawiya? Ya ce a'a, mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu sumu ru'yatihi wa afṭiru li ru'yatihi.
alaihi wasallam
To a nan sai malamai suka yi abin nan bayani akan sabanin gani, duk da sun kawo can aya waje Allah kamar fihin nan nuran wata ɗaya ne bai bambantuwa. To kan wannan dalili ne suka nuna cewa in aka samu kamar yadda kafin shigo na ji kana bayani ko girgije ko hayaki ko wani abu ya sha makanci
Fa in gumma lakum fa akmilu al-iddata 30.
Su hukumar Saudi Arabia karamaka dawo kamar yadda ka bi ni sani can ka zauna ka daɗe. Wani lokaci sukan ɗau abun ne kamar a hukumanci su tabbatar da ganin wata. Mu kuma nan mukan biyo lissafin mu tiryan tiryan kamar yadda ka ambata mai alfarma sarkin musulmi ya kafa kwamiti na ganin wata kuma ya ɗaɗɗauko wakilci daga ƙungiyoyi daban-daban an sa. Kuma waɗannan malamai tun kamar yadda su malam suke tun zamanin Sheikh da su malam na Sharehu sukan ma sa lokaci bayan sallah asuba su fita da wuri su haɗu a wani guri su je inda su ga fitowar rana da faɗuwarta. Domin alfarma sarkin musulmi ya sa wannan kwamitin kuma sun yawata ƙasashen Afirka ma wasu lokuta sukan fita Afirka su tabbatar. To idan ganin su ga abin da suka tsoro a kai ya saba da Saudiya, wato ina magana ne akan abin da ka bari don kada a samu matsala, su ga abin da suka dogara da su kuma kwamiti ne mai zaman kanshi kuma kullum suna bincike ya saba da ganin Saudiya mu samu contradiction tsakanin mu.
To alhamdulillah daidai yan kwamitin nan na san wasu a cikinsu kuma mutane ne hakika Allah ya ba su fahimta da basiran gane abun nan. Ita Saudi Arabia tana da babban kwamiti kuma suna amfani da na'urori ba wai don su tabbatar da shi ba, a'a don ba don su tsayar da wata ba, a'a da a ƙara tabbatar da wata. Na'urori kai har jirgin sama jet pilot musulmi a tada shi hau sararin samaniyan da ba ma girgije. Suna yin haka don su tabbatar shin watan nan ya bayyana ko bai bayyana ba, shin wanda ya gan shi a ƙasa ya na ido ce ko ku gani ne na gaske. Amma ba azumi sai da gani na gaske. Suna kula da wannan. Sannan kuma suna da adalcin shari'ar musulunci suke yi. Ana yanke hannun ɓarawo, ana jefe mazinaci, ana duk abubuwa ana yi. To su sun cika adala na in sun yi magana sun ce abu a yi.
To amma mu ɗinnan ko da muna wato gabas da su, ko da muna da gabas, ya kamata su ɗauki azumi da ganin mu. To amma shin mu muna da adala? Muna da adala? Waye a cikin mu ke da gaskiya? Yanzu ba zaɓe ake ba, ake ta ƙararraki, shugaba hukuma ma ke ƙarya. So rashin adala ɗin nan shi yasa in haga ina ba wannan kwamiti, in har Saudi Arabia ta tsayar, Egypt ma suna ƙoƙari, wanda ƙasar da ba ta ƙoƙari sosai shine al-Maghrib. Su Maghrib sai ran da sarki ya ce ko da an gani duniya za su iya samu wannan, ba iya bin su. Amma da Egypt da Palestine da Sham da Iraq, inda an gani, in sunna sun gani, to insha Allah ya kamata a ɗauka. Gaskiya ban ga mutum zai dalili ba. Sannan ta'addudul manazil, in an gani a Sham, mutanen ba ne suka ce bai lazimce su ba, domin lokacin da aka gani a Sham ɗin labarin bai kai ma mutanen Madina ba. Amma da irin yau ne, Mu'awiya zai ga wata a Sham, labarin ya kai nan take Madina, ya lazimce su. Amma in bai kai musu ba, to alhamdulillahi. Ba ga wata yau magariba, ba ga wata ba a Saudi Arabia, su za su cika 30, mu kuma gobe 29 kenan. Qata'at jahizatu qawla kulli khatib. Shi kenan, alhamdulillah. To amma dai duk da haka a lokacin su
Amma akramaka Allah, wannan abin da imam ya nuna maka, ai wani ilimi ne da ya kamata su jama'a su fahimta. Ma'ana, tunda kamar yadda ɗazu ne kai bayani, rana tana riga faɗuwa Rana tana riga faɗuwa a Saudi Arabia, wanda sai bayan awa 2 kuma a nan sannan rana ta baya.
akan Haka.
Wannan shi ya sa ma yanzu liman ya gano cewa su yanzu ba su ga wata.
Domin rana ta faɗi.
Domin rana ta faɗi kuma ba su gani.
Haka.
Mu kuma yanzu sai bayan awa 2 Ranar za ta faɗi.
sannan rana za ta faɗi.
To kaga a nan wurin, kamar yadda aka faɗi, to tana iya yiwa a samu bambancin hukunci.
Za mu iya ganin faɗuwar, za mu iya ganin watan mu yanzu.
Yawwa.
Amma su tun da ya faɗi a wurin su ba su gani ba, bai lazimce su ba. Amma mu ya lazimce mu don muna yamma.
Yau.
Ya lazimce mu don muna yamma, amma su ba lazimce su ba don abubuwa guda biyu. Na farko, suna gabas da mu. Na biyu, ba mu da adalci. Ba mu da adalci. Mutane da ba su aiki da Kur'ani su ne sun ce sun ga wata, za ka yi aiki da su. In muna so mu dawo mu riƙe da lokacin da ake shari'ar musulunci, a ce an ganta Zamfara ko an ganta Kano ko an ganta Sokoto, wallahi kowa zai ɗauka. Amma yanzu inda muke fa, mu da kanmu kowa ya shaida mun yi watsi da shari'a, to wace adala muke da mun ga wata a ce za a ɗauka? Allah ya shirya da mu, mu gyara kanmu. To, bismillahir rahmanir rahim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Jiya mun fara suratul Nahl, wato surar ƙudan zuma, wadda yake abinda take koyarwa cewa ƙudurar Allah da ilimin Allah fa cikakku suke, kuma cewa duk abin da ke sammai da ke cikin ƙasa, babban shi da ƙaramin shi, dukkan shi abubuwa ne wanda Allah ya yi ni'ima domin mutane. Kuma ya nuna cewa kowace aya da aka yi magana akwai wani ni'ima da Allah ya ma mutane. A jiya bai maganan a ta amrullah fala tasta'jilu, al'amarin Allah ko umarnin Allah ya zo, saboda haka ku kafure kada ku yi gaggawan zuwan shi, kamar yadda ake baku labari. Yau Allah ne ya gaya muna yunazzilul mala'ika, Allah ke sassaukar da mala'iku, domin abin nan filin fa'ala. Yunazzilul mala'ikata bir ruh, ay Jibril. Allah na saukar da Jibril bir ruhi, da ruhi. Wannan ruhin shine bil wahyi, wahayi iz bihi ihya'i qulubil min al-jahalat. Domin ko da wannan wahayin ne ake rayar da zukatan mutane daga jahilce-jahilcen da suke da shi. Sai aka mai da wannan wahayi, aka mai da shi ruhi. Min amrihi, min iradatihi, wato daga umarnin shi koko daga al'amarin shi, bi iradatihi, da son shi, wato Allah da son shi da umarnin shi ne ya aiko mala'ika Jibrin bin ruhi ala man yasha'u min ibadihi, akan wanda shi Allah yake so daga cikin bayin shi. Ashe annabawa, wahum anbiya, annabawa mutane ne kaman kowane mutane, sai dai Allah na zaɓen su, yana zaɓen su da ya aiko musu mala'ikin wahayi shine Jibril, ya zo musu da wahayi. To shine an mufassira, wani irin wahayi yake zuwa musu? An anziru, da kuyi gargaɗi, khawifu kafar bil azabi wa a'limuhum, wato kuyi tsoratar da kafirai wanda za su kafirta da wahayin nan, bil azab, cewa akwai azaba wadda za ta zo ga wanda kafirta, wa a'limuhum, kuma ku koyar da su, ku sanar da su me annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wahayin da Jibril ya zo wa dukkan annabin da yake duniya, wanda Allah kaɗai san adadin su, annahu la ilaha illa ana, ba a cewa ba abun bautawa da gaskiya sai ni, wato Ubangiji, tunda yana magana ne da wato harshen Ubangiji, da maganan wato da Ubangiji aiko shi. Fattaqun, khafuni, saboda haka ku ji tsoro na, wa mumtathilu awamiri, kuma ku ansa duka umarnin da na umarce ku da shi. To nan kun san dukkan annabawa gaba ɗaya kalmar tauhidi suke koyarwa dukansu, kamar yadda Allah ya nuna mana nan, annabi mala'ika Jibril in ya zo wurin annabi, abin da ke gaya mishi annahu la ilaha illa ana, ba abin bautawa da gaskiya sai shi Allah mahaliccin duka. Saboda haka duka annabawa, duka addininsu tauhidi yake koyarwa. Ina ne ake samun bambanci? Ana samun bambanci wurin yanda ake bautawan, domin Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mini. To amma bautawa ya take? To kowace al'umma tana da yanda take da ibadarta, yanda take kusantan Allah da shi, ya danganta daga irin al'umma, amma dukkan su Allah suke bautawa. Kuma sai Allah ya ce fattaqun, wannan ka gaya musu cewa su ji tsoron Allah, su ji tsorona. Jibrin ke gaya wa annabawa in ya gaya musu cewa ba abun bauta da Allah sai Allah, kuma sai to ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma sai ce musu fattaqun, Allah na cewa ku ji tsoron shi. Annabawa ke cewa su ji tsoron Allah. Ba annabin da ba a mai gargaɗi da ya yi shi ma gargaɗin cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shi ma ji tsoron Allah. Shi yasa a cikin hadisi annabi ke rantsuwa ya ce wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, wallahi na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku taqwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu tsoron Allah, wato bai yi sakaci ba. Shi yasa duk abin da zai ce a yi, kafin ya ce wani ya yi abu sai yana gaba. In ya ce a yi ƙiyamun layl, to shi in yana shi sai kafa shi ta kumbura. In ya ce azumi ko ya ce a yi jihadi, ba abin da ya ce mutane su yi sai ya zama shine a gaba. Akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ibad bayan da Allah ya zaba, da kuma an zaɓe su su yi gargaɗi, amma kuma ya ce muna ya fi mu tsoron shi wanda ya aiko shi. To kaifa Me ya kamata ka yi? Ya kamata ka ji tsoro. Na ɗaya, wannan gargaɗin kada ka ƙara, kada ka rage, sai dai ka yi abin da za ka iya. Fattaqullaha mastata'tum. Amma kada ka yi rigima na ƙara risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai tsammani kana kyautata ayyuka, ka ƙara wani abu a cikin risalan, ko ka rage wani abu. Abinda kawai ake so ka yi, ka yi iyakan abin da za ka iya. Wanda kuma ba za ka iya ba, shi Ubangijin da ya aiko ka ya sani, domin Allah bai kallafa ma rai sai abin da za ta iya ba. To ni'imar da ke cikin nan, wani zai tambaya, wannan aya kun ce suran nan kullum tana ƙididda, wato tana gaya muna ni'imomin da ke ciki, wani ni'ima za mu samu a cikin wannan ni'imar tauhid? Shine ni'ima ta farko da aka fara cikin suran nan, wanda Allah ya bashi tauhidi, ya ga in ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya san Allahn da ya halitta sammai, Allahn da ya aiko duka annabawa, Allahn da shi yake bautawa, to wannan yana cikin ni'ima wadda bayanta babu wata ni'ima. Tsakaninka da Ubangijinka ba sha makashi, ba wani abu, ba haji tsakaninka. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. In ubayinka sun tambaye ni game bayin bayina sun tambaye ni game da sun tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa. Saboda haka su roƙe ni. In kaga baka roƙon kowa sai Allah, in kaga baka tawakkali akan kowa sai Allah, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In kaga komai naka kamai da shi wurin Allah, kai tawakkali da Allah, to ba ni'imar da Allah zai maka fiye da shi. Ita ce ni'ima babba. Domin me? Duk abin da kake ji, in kuɗi kake ji, akwai wanda ya fi ka kuɗi amma Allah bai bashi ni'imar tauhidi ba. In sarauta da mulki kake ji, akwai wanda ya fi ka mulki da sarauta, Allah bai bashi ni'imar tauhidi ba. In ilimi kake ji, akwai wani yanzu daga nan yana iya sanin wani tauraro na can yana ko ilimi dai gashi nan kashi-kashi, amma Allah bai bashi ilimin tauhidi ba. In lafiya kake ji, akwai wanda fi ka lafiya, amma Allah bai bashi ilimin tauhidi ba. Ashe in Allah ya baka ilimin tauhidi, ba wata ni'ima da tafi wannan ni'ima. Saboda haka mu gode Allah, ba kawai ya ba mu ilimin tauhidin nan ba, har da ya gurɓace sai da Allah ya fitar muna da mutane da suka jaddada wannan addini, suka ƙara wanke shi, duk wannan tsatsan da ƙarfen ya yi suka goge shi, suka ƙara dawo muna da addinin nan. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce wadda yake ya kamata mu ci gaba da godewa Allah a kanta, kuma Allah ya ba mu dogewa akan wannan addini ba tare da karkatawa ba. Khalaqa samawat.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
To khalaqa samawati wal ardi bil haqq. Ga wata ni'ima, Allah ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, wa lam yusharik ahadun fihi ma mimma yadullu ala tanazzuhihi an sharik. Allah da ya halitta wannan sammai da ƙasa bai yi tarayya da wani makhluqi a cikin halittan sammai da ƙasa ba, abin da ya nuna cewa Allah ya tsarkaka daga samun wani kishiya. Ta'ala, wato Allah ya ɗaukaka amma yushrikun akan abin da suke shirki da shi bihi min ba'dil makhluqati, daga cikin wani ɓangare na abubuwan da ya halitta fi samawati wal ardi, a cikin sammai ko ƙasa. Ai wallazi khalaqa samawati wal ardi kayfa yakunu lahu sharik? Shin wanda ya halicci wannan sammai da ƙasa, ya ma za a ce kana yana da shariki wanda ake tarayya da shi? Bai yiwa, bai yiwa ya zama wanda irin wannan aikin ka ce yana da wani wanda yake tarayya da shi. To kun sani ma shi shirkin ɗan Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, mutum da duk da haka duk imanin da kai fa kuma zaka iya faɗawa cikin shirki. Allah ya gaya mana wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun a suratu Yusuf. Mafi yawa, aktharuhum, mafi yawan mutane ba sa imani da Allah sai sun haɗa tare da imanin sunan shirkin nan da Allah, shi kuma shine bai so. Za ka iya zuwa wa Allah da dukkan laifin da ake yi a duniya, wani ɗan adam zai iya yin shi, amma in ka je Baka tarayya da shi a wurin ibada, Allah zai iya gafarta maka. Kai nassi ma ya zo, Allah zai gafarta maka, domin me? Ba abin da ya fi wahala kamin barin shirki. Akwai hadith wani Ma'qil bin Yasar wanda ya raito, ya ce shi tare da Abubakar Siddiq suka je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ke gaya wa Abubakar, ya Ababakar, la shirki fikum akhfa min dabibin naml. Annabi ya gaya wa Abubakar Siddiq, as-Siddiq wanda ke ya amince ya gaskata da Annabi, ya ce lalle fa shirki a cikin ku akhfa, ya fi boyuwa akan tafiyar tururuwa kan dutse. Wa ke jin tafiyar tururuwa kan dutse? To wani shirkin ya fi ta boyuwa. Fa qala Abubakar, wa hal shirk? Sai Abubakar ya ce ma manzo Allah alaihi salatu wasalam, shin mun shirki illa man ja'ala ma Allah ilahan akhar? Ana ɗauka shirki shine wanda ya saka wani abun bautawa bambancin Allah na daban. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa wanda raina ke hannun shi, la shirku akhfa min dabibin naml. Shirki ya fi ɓoyuwa akan tafiyar tururuwa. Ala adulluka ala shay'in in qultuhu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu? Amma bari in baka wata addu'a, in kai wannan addu'an nan zai tafiyan maka da babban shi da ƙaramin shi. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ce? Qul Allahumma inni a'udhu bika min ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Kace ya Ubangiji na, inni a'udhu bika min an ushrika bika, ya Ubangiji na, ina neman tsari da kai da in yi tarayya da kai, wa ana a'lamu, alhali ni ina sane. An ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu, kuma ina neman gafara daga gare ka daga abin da ban sani ba. Wanda ya wannan addu'a to ya kore babban shirki da ƙaramin shirki, ita ce maganin shi. Wa illa da wuya zaka samu mutane ba sa shirki. Shi yasa in ka samu malamin da aka san shi da gaskiya da fiƙa, kuma ka san ba duniya wani abu yake nema hannunka ba, ya ce kaza da kaza shirki ne, to ka je ka nemi adilla, ka je ka nemi dalili don ka ban wannan aikin. Domin ba abin da ke da wahala bari kamar shirki. Shi yasa Allah ya ce duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane bushara, duk wanda zai zo wa Allah ranar tashin kiyama da dukkan zunuban da yake da shi, in dai bai shirki da Allah, to Allah ya alkawali zai sa shi aljanna. Allah ya sa mu cikin aljanna gaba ɗaya. Khalaqal insan.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Ga wata ni'ima ta biyu, khalaqal insan, Allah ya halicci dan adam min nutfatin, daga digon maniyi, nutfatin maniyi, fa idha huwa nutfatin maniyi ila an sayyarahu qawiyan shadida. Mutum fa duk wanda kake gani a nan, duk mutum da ka gani da ainihin shi dan digon ruwa ne, digon ruwa, har Allah ya maye da shi qawiyan shadidan, ya bashi ƙarfi, ya fito ya manyanta. Fa idza huwa khasimun shadidul khusuma mubin. Bayan mutum ya duba asalin shi, gashi asalin shi da ruwa ne, wulaƙantaccen ruwa, ma'in mahin wani lokaci, amma gashi Allah ya bashi basira, ya bashi ido, ya bashi gani, ya bashi ji, ya bashi ɗanɗano da duk abubuwa ni'imomi Allah ya maka. Khalaqal insan, wannan khalaqal insan fiha ni'ima, domin Allah ya fifita ɗan adam akan dukkan halittun shi don wannan ƙwaƙwalwa da ya bamu, ita ma ni'ima ce. To amma me? Fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi kuma ɗan adam ya kasance mai yawan husuma, gashi mai yawan jidali. Innal insana khuliqa halu'a, mai yawan fargaba in dai na abin sharri ya same shi, mai yawan ruwa, maimakon ya tuna asalin shi, ya tawadu'i, ya bauta wa ubangijin shi, ya yi kuma abin da ya kamata ya yi. Shine nan malaki cewa bayyinil husuma, gashi husumar shi bayyananna ce, fi inkari amrillahi, yanda yake Wato ƙin umarnin Ubangiji, ƙa'ilan fi nafil ba'ath, yana mai faɗan cewa faɗa lokacin da yake ƙin cewa wato ana tayar da mutane. Matsalan, a misali, man yuhyi al'izama hiya ramim, shin waye zai tayar da ƙasusuwa bayan gashi nan sun rube? Walau tafakkara fi khalqihi la sadaqa amrullahi biduni niza. Alhali ku dan adam da yayi tunane yanda Allah ya halitta shi, da ya gaskata al'amari, la saddaqa amrullahi biduni niza, da ya amince da ya tabbatar da al'amarin Allah ba tare da jayayya ba. Wanda yake na ɗan ɗigon ruwa ya zama irin wannan babban mai hankali, to yayi kuma Allah da ya yi ka kuma ya ce maka gashi abin da nake so kai na umarni, ga abin da ne na hana ka, mutum ya bijire yana musu yana rigima. In kun lura, duka rigimar da ɗan adam yake duka, in ka duba rigima ce ta duniya, rigima ce ta duniya. Ko kaga mutane na rigiman addini, rigima ce ta duniya. Wani yana ganin yana so nuna shi ne shugaba ko shi ne a'lam, ya fi kowa ilimi, sai ta musu don ya nuna ilimi. Yana son riyasa, yana son shugabanci ne, ko ba shi yake so ba. Wani yana yi ne don a san shi, duk dai duniya ce. Wanda ke bautawa Allah don bautawa Allah baya buƙata ya yi musu, ya jayayya, ya jidali da mutum kowaye, bai buƙata. Misali ne, yanzu a ce ga wani ɗaki can ana ba da miliyan miliyan, sai na ce muku ku je can za a karɓi miliyan miliyan, kowa ya layi za a karɓa. Sai wani ya ce kai ƙarya ne, amma da gaske ana bayarwa. Da ya ce mun ƙarya ne, zan ji haushi? Don waye hasara? Shi hasara. To in kaga har na ji haushi ina faɗa da shi, to ƙarya ne. Ƙarya ce. Saboda haka wanda zai bauta Allah shi yasa ce la jidala fi din, ba jidali wala mira'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutane ma dalla qaumin ala hudan kanu alaihi illa utul jadal ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ba mutanen da suke kan shirya Allah ya batar da su daga kan shirya sai Allah ya ba su jayayya da jidali. Shi yasa duka abin da zaka je kana kallo ko Facebook ko wani abu, in ka ga jidali ne ka wuce shi, aikin banza ne, suna campaign ne. Ba jidali cikin addini, gaskiya ga ta nan bayyane, baka buƙata ka sa littafi kai karatu kawai. Amma kaga wannan malami na ɗauko wannan matsala yana ba wannan rada, ka tafi ka ba su. Gaskiya wadiha ba ta buƙatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktakum ala mahijjatin bayda lailuha kanaharuha kanahariha. Manzo Allah sallallahu ya ba mu kan hujja bayda, ga ta fara hanya, fara haske, darenta da rananta duk ɗaya ne, babu musu addinin nan, komai gashi nan wade, komai yana wurin shi, kuma babu wani abu da wanda magabatanmu ba su yi magana kan shi ba. A cikin littafin fiqh muke karanta wata ana nace kai lalle hal gadara shu'ara wa min mutaraddimin am hal arafta ad-dar ba'da tawahhumi. Ba abin da kamar yadda shu'ara, in kai dai sha'ir ne arabi, to ba abin da zaka yi magana sai waqad sabaqaka wani me sai wani ya magana shi. In zaka yi wasafa doki ne wani yayi, in zaka zafa bare wani wani yayi, in zaka yi maganan diyar khirab, duk komai zaka yi wani ya riga ka. To haka malamai da suke cewa in mace za ta sha maganin da zai hana ta haila, to hajjinta ya ko ya umranta yayi. Tun wancan zamani a sha magani ya hana haila, kamar sunan shi maganin yanzu mai sunan shi ba pills ba, pills tun lokacin sun sani ba wani abu ƙarami ko ƙarami yana nan cikin mutunil kutub. To me na musu? Babu wani dalilin musu, sai dai kawai me mu koma mu yi ibada kamar yadda magabatan mu suka ba da. Saboda haka yana daga cikin ni'imar da Allah ya maka dan adam, ya baka wannan hankali, ya fifita ka akan dukkan halittun da yi, Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke cikin saman nan fa Allah sakhare ma ya hore wa dan adam. Duk girman taurarin nan, duk girman abubuwan nan da kake gani, majarrat da sauransu da dabbobi, ka duba cikin jirgin, cikin ruwa za ka samu hut, katon katon kifi zai iya kusan cika daga nan ya kai ƙarshen masallacin nan. Amma Allah ya hore wa ɗan adam. Ɗan adam zai iya kamo shi, yanka, ya ci nama, ya ta ci. Duk da wannan ni'ima da Allah ya maka, kuma in ka taɓe ka ki bauta wa Allah, ba wanda ya hasara. Shi yasa kun san a ran tashin kiyama, bayan Allah ya saka duk wanda zai shiga aljanna aljanna, duk wanda yake wuta an bar shi a wuta, domin wanda yake akwai mithqala zarra na shirki a zuciyar shi bai da shafa'a. Kowa ya ceto, kowa ya ceto, Allah ya zo ya ceto na ƙarshe. Bayan ceton ƙarshe, wuta, kamar yadda zo hadith, Allah zai sa qadam, wato zai sa kafa a cikin wuta, domin kullum tana cewa halmin mazid, halmin mazid, ba ta koshi, sai Allah ya sa kafa a ciki, sai ta yi tsit qat qat, ta yi shiru. Shikenan an kulle magana, wanda ke ciki da shi, subhanallah, ilal abad ba zai fita daga wuta ba. Allah ya tsare mu. To aljanna fa, sai Allah ya fuskanci aljanna ya ga ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, kuma ma mutanen da aka ba kowa an bashi. Mafi ƙarancin dan aljanna, mafi ƙarancin fakirin dan aljanna shine ke da irin duniyan nan da goma irinta, goma irinta, fakiri kenan. Wa duk da haka sarari ya yawa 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 yawa, sai Allah ya wasu halittu mutane wayanda su ba su ga duniya ba, lahira kawai kawai aljanna suka shiga su. Tambaya shine, kai yau da an baka zaɓi ka zama cikin irin wayannan mutane da ba su zo duniya ba, kawai ka shige aljanna, ko a baka kamar yadda ka zo yanzu, wanda zaɓi za ka zaɓa?
Kana nema da kyau.
Gara kana duniya, shine ni'imar. Me ne gara kana duniya? Domin wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wani alheri da kai, ko tasbihi kai, subhanallah, zaka gan shi aljanna. Su kuma wancan aljanna su ba kamar irin tamu in insha Allah Allah ya samu cikin ta ba. Kuma aljanna mutane darajat, kowa wanda yafi aiki yafi na wani, wanda yafi aiki yafi na wani, kamar yadda kaga duniya take haka. Ashe aiki a zo da kai duniya a yi maka jarabawa, ka ci jarabawa, wallahi ni'ima ce da ka gode wa Allah. Ashe in kai ni'imar tauhid, kai ni'imar kuma insaniya, Allah ya ka mutum, ko bai yi ka wani dabba ba can rago a yanka ka. Wal an'am.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
To daga cikin ni'imar da Allah ya yi muna kuma wal an'am, wayannan dabbobin jin daɗi su ne al'ibil wal baqara wal ganam, wato raƙuma da kuma shanu da awaki da tumaki. Wa nasabahu bi fi'l muqaddar yufassiruhu khalaqaha lakum. Da ya ce wal an'ama, bai ce wal an'amu ko wal an'ami ba, yayi shi bin nasba, wato maf'ulun bihi ne bi fi'l muqaddar. Akwai wani fi'li, wato khalaqa an'ama khalaqaha lakum fi jumlatin nas wa khalaqaha lakum, wato Allah ya muku wayannan abubuwa. Fiha dif'un, a cikin wannan dabbobin nan akwai ma tastadfi'una bihi min al-kisa'i war rida min ash'ariha wa safiha wa awbariha. A cikin wayannan dabbobin nan akwai abin da za ku dinga kare kanku daga sanyi, akwai zafi a ciki, domin ana sanyi za ka yi suweta, suweta ta wool shine suf, ko aubar, aubar shine gashin raƙuma, ko ash'ar shi kuma na suf shine na awaki, sannan ash'ar kuma na raƙuma, na shanu. Akwai abun samun zafi. Sannan kuma akwai wani abu, shi kan shi naman kalori na naman sa ko naman rago, akwai kalori a ciki. Duk mai cin rago Da shanu da wannan, inda yana ci yadda aka ce a ci, ba wai ya dinga ci bai tula ya fiye da abun da zai ka samun, zai ka sa shi. Ko ana sanyi za ku ga shi yana ci a kunna AC, ko haka ba? Ya ce amma mutane sukan ce kai ka ci ka koshi, kun sai mutum ya koshi ai bai jin sanyi ko fi hadith. Akwai zafi a cikin wayannan dabbobin, amma kuma in zaka ci, ka ci komai yadda musulunci ya ce. Ka kasa cikin ka kashe uku, ɗaya na ruwa, ɗaya na iska, ɗaya kuma na abinci. Amma akwai abun amfani da shi. Wa manafi'u minan nasli wad dur war rukub. Akwai kuma wani amfani ko ku amfanoni masu yawa a cikin wayannan dabbobi. Minan nasl, za su sun ka haihuwa, hayayyafa. Ka samu tunkiya biyu, dan da 'yan watanni kaɗan za ka gansu sun koma hudu, biyar haka. Haka nan shanu, hayyafa nan da suke yi ni'ima ce. Waddur, haka nan za ka sha nonansu. Warruku kuma za ka hausu. To kun ga nan a maganan an'am Allah ya dunkule mu ne ce manafi, akwai abubuwan amfani da yawa a cikinsu. Yau ba ma haka nan ba, kashinsu ma menene? Taki ne. Ba wani abu da zaka ga na dabba wanda yake ba a son shi. Wa minha ta'kulun, daga kuma cikin wayannan dabbobin da kuke ci. Qaddama dharf lil fasila. Wa minha ta'kulun, daga cikin su kuke ci. Wannan wanda ke nuna ni'iman wayannan dabbobi da kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai aiko wani annabi sai ya annabin ya zama makiyayi mai kiwo. Domin duk wanda iya dabba ya kiwonta, ya tarbiyyanta, ya kula da ita da abin nan, to zai yawa mutane. Domin wani lokaci ku yi hankuri, mutane da wuya da kaɗan wani lokaci suka fi wayannan dabbobin. Allah shirya da mu. Walakum fiha.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
To walakum fiha jamal, bayan duk wannan abun kai wayannan dabbobin nan, ko raƙumma ne, ko shanu ne, ko awaki, ko tumaki, inda kana da su ga sunan. Walakum fiha jamal, akwai abun sha'awa mai kyau, zina, abun kawa. Hina turihun ko lokacin da suke fita, taraddunaha, a lokacin da suke dawowa ila marahiha bil ashi. Sun je sun yi kiwo, suna dawowa, ka gansu na masha Allah sun yi cikin su ya cika, suna tafiya suna kuma wani tafiyan takama suke za su dawo gida. Abun akwai sha'awa. Ko bil ashi, da maraice, lokacin da suke dawo da mashira. Wahina tasrahun, yani takhrujuna ila al mar'a bil ghada. Haka na lokacin da za su fita yin kiwo, tukhrijunaha, lokacin da kuke fitar da su ila mar'a, lokacin da kuke fitar da ita zuwa inda suke kiwo, bil ghadati, da asuba, da safe. Wato fitansu da dawowansu shi ma akwai kyau da jamal. Wannan aya ta nuna muna wani abu ishara, shine abin da ake ta rikici a ƙasar nan. Wai shin abu shanun nan da awakin nan da tumakin nan su shiga dajin Allah, dajin Allah fa nace, ba dajin wani ba, su shiga dajin Allah nan su ci ciyawar da Allah ya saukar da ita? Akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimuna shuraka fi thalath. Allah ya yi ma musulmi tarayya abubuwa uku. Shi ya ce alkala wal ma' wan nar. Alkala shine ciyawa. In ciyawa ta fito, ba wani wanda zai ce tashi ce, ta kowa ce. Haka ga ruwa, teku ko ka nahar ko wani abu ruwa, kai ko rijiya kai, sai dai in za ka yi amfani da injin wurin jawo ta, amma ka kana mutane sha, ba naka ba ne, na kowa da kowa ne. Wannan haka nan in ka kunna wuta, ba za ka ce a ba wanda zai ɗibi wutar ka ba. Annas shuraka fi salat. To shin wannan aya tana nuna mana dabbobin nan lokacin da suke fita kiwo da suke dawowa, a wani abu da ke sa sanyi a zuciya. Ba za ka sani ba sai ka mallake su. To yau dan dai bakin ciki da hasada da mugunta, wasu ya ce a'a, open grazing Anti-open grazing law, an yi doka an hana shanu yawo, an hana kiwo. To ita wacce ciyawa da ta shigo ta aka yi ruwan sama ta fito, wa zai ci? A wai a batta in rani ya zo za ta lalace, kuma wani daminan kuma ta sake fitowa haka kawai. Alhali wannan ciyawar da ka gani da an bari an yi tsari mai kyau don a hana faɗa tsakanin makiyaya da manoma, a hana faɗan za a iya. Allah fa ya ce wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an. Allah, mutane suna aika kwamfuta yanzu, aika jirgin sama, aika shi Mars. Duk ɗan adam haka bai iya ganin sai da tabarau kwana ganin shi a aika shi. Ɗan adam na da ilimin ya aika abu. Ba ku gani yadda 'yan adam ke wasa da zaki, a hori, a yi ma zaki horo, a ce tashi ya tashi, zaki giwa a ce daga kafa ta daga kafa. Ɗan adam da ke da ilimin ya hori zaki, wai shi ɗan adam nan bai da ilimin da zai kawo maslaha tsakanin makiyaya da manoma. Sai dai a wai a hana shanu yawo. Sun ce a hana shanu yawo, sun yi doka ta ƙara kawo faɗa. Da suke fara wannan sai na ce bari ni in gwada da kaina ni ma in gani. Da suke cewa wai a yi ranching a killace, kamar yadda Allah ya ce walakum fiha jama'a lahina turihun. Na ce bari ma in gani in gwada da kaina. Na tashi na je nan Makarfi, na samu 'yan shanu, domin ban ce kamar yadda wurin suna yake, ban ce kai abu sai na yi ƙoƙarin aikata shi. Ba zan ce ka shiga daji ba sai ni ma na me shiga daji. Na ji na samun shanu, na ce to bari muna ina da gona nan Riga cikin malai su ba ai kasanta. Na samun shanu, na ce bari in gwada in garancin. Muka siyo harawa hanyar wurin na Dumbi nan, muka siyo abinci, sai na ga wato shanun nan fa in an ce za a yi ranching ɗinsu, domin ba a yi tattalin ranching ɗinsu ba, ba a yi ba. Nan na tashi na je Zaria, Ahmadu Bello University, NAFRI da suke an tun lokacin Sardauna, tun lokacin Turawa aka yi wannan domin su iya fitar da ciyawar da shanu za su iya ci. Na je wurin, suka ce suna da matsala, ba su kuɗi, ba kuɗi da ake ba su don su yi yin ciyawa, don su yi yin abubuwa. Abinda ya kai suke kawai yogurt. Ni ma ina so su bani iri, na so ma in akwai ciyawa mu saya mu ji tana da arha da za a iya riƙe shanu. Babu institute don kula da shanu ma babu. Na zo na girke shanu, sayo harawa nan, sayo wannan, sayo wannan, sai na ga shanun ba wai ciyawa za su cinye ba, ni kaina ma za su cinye. Wallahi ghazban anni, sai da muka ce kai shanun nan a ɗauke su a je da su daji su yi kiwo, a je da su kiwo. So yau wani can gwamna ko wani can kudu maƙiyinmu sai ya ce a'a no, a yi ranching, a yi ranching, suna ranching ɗin a bakinsu mai sauƙi. Yanzu wanda ke makiyayi a daji ka ce ranching, subhanallah, ka kashe shi, ka gama da shi. Amma irin su America, su abinda suke yi, akwai waɗansu manoma hekta nawa ne za a ba su, ba abinda suke shukawa sai iri ciyawan da shanu ke ci. Sannan ga mashin ya zo ya cire ciyawan nan, wani mashin ya ɗaure ta, zai ka same ta mai arha, bai fi $1 ba da arha. To wanda za su iya ranching. To amma mufa ina wayannan abun? Hatta mu'assasan da aka yi tun 1940 something, tun Turawa na nan, ba su da ma ciyawar, ba su da shi. Sai kawai 'yan siyasa su zo a yi ranch, a yi ranch, bayan Allah na ciki da shanunsu ana sace musu, ba kun hana barayi su sace musu. An bi kuma an bi su da kisa. Me ya faru a Benue? Makiyaya aka ƙwace musu shanunsu na halalinsu, suna cin ciyawar Allah.
Wai domin an yi doka ta hana ranching. An yi doka ta hana ranching. Aka ci su tara wajen miliyan 20 da wani abu. Bayin Allah kuma kun san su da hankuri. Suka je suka taro miliyoyin kuma suka je suka bayar, aka sake musu shanu. Miliyan 100 ne ko? Aka sake musu shanu, kuma shanu aka sake sai aka ce dole su sa su a tirela, ba wai ba za su bi su a ƙasa ba. Suka sa tirela suka je, da suka shiga Nasarawa kuma jiragen sama suka zo da bama-bamai ratatata suka kashe mutane. Kuna gane abin da zai faru, ake faruwa kenan? A dake ka hana ka kuka. Shi yasa da na ga wani labari, akwai gwamna na Edo, Godwin Obaseki. To wannan bawan Allah nan gwamna ne na Edo, ya yi bayani ya ce shi ba zai saka hannu a hana kiwon daji ba. Ya ce ba zai saka ba. Ya ce mutanen da, ku ji ma da turanci, ce people have said that we have lived 100 years together in harmony before now. Why are we now having this problem today? Mutane shekaru 100 an ce muna zaune da su lafiya, to me yasa muke da matsala yanzu? If we don't go to the reason, in ba mu je muka ga me yasa mutanen da muke zaune da su lafiya ba, ba mu ga dalilin ba, then we will be scratching the surface. Sama kawai ne muke kankarewa. Let us start by understanding why we are having this challenge. Mu yi ƙoƙari mu fahimci me yasa muke samun wannan matsala. Ya ce to sign a law is very easy. In dai sa hannu a ce an yi doka an hana kiwo, abu ne mai sauƙi. It doesn't make sense to put out a law that you cannot enforce. Amma ko na saka, wallahi ba zai hana mai kiwo ya kiwo ba. Saboda haka shi abin da ke so a zo a yi tsari. Gwamna Godwin Obaseki of Edo, can kudu. Kun ga Edo, mun je Kogi, Kogi ma suna samun sauƙi, makiyaya Kwara suna samun sauƙi. Ni daman abin da siyasan nan da ta dame ni, ta dame ni ne domin wallahi a samu matsala a yi maganin makiyaya da manoma. Za a iya. Matsalar makiyaya ita ce ta dame ni. Domin kun ga yaran nan namu, wallahi ba ma so mu bar su a cikin wannan bala'i. Kuma mu riske wannan al'umma. Kamar yadda wannan gwamna ya ce akwai dalili, kuma na shiga, na ga, mun ga dalilin, kuma mun ji dalilin. To amma ba shugabanni. Shi ne nake fata da mutane za su yi hankali su kawo shugabannin da za su saurare mu, ba shugabannin da za a zo a fara rawa ba. Rawa kawai. Rawan banza. Rawa zai kawo zaman lafiya ƙasar nan? Abun rawa ne. Mutane na mutuwa kullum. Kullum ana sace jama'a. Amma su wayansu can lahiyatan qulubuhum, zuciya suna can wani abu, shi na tunanin a bashi minista, ana tunanin a bashi budget, ba sai ka samu zaman lafiya ba ma za ka samu budget din? Mutum nawa ya tara dukiyar ma bai zuwa garin su. Mu zaman lafiyar muke so. Shi yasa mun zagaya cikin dajin nan gaba ɗaya, kuma mun ga dalilin, mun ga kan zaren. Oh, bakin zaren. Ku yi hankuri fa, duk abu ne.
Akaramakallahu, dangane da wannan matsalar ta Fulani da makiyaya. Lokacin gwamnatin General Ibrahim Badamasi Babangida, Jibril Aminu, in ban manta ba, lokacin shine minista na education.
Haka.
Sai suka zauna ya su ya su, da suka ga waɗannan illolin sai suka yi shawara, sai aka ƙirƙiro da nomadic education.
Haka.
Wanda nomadic education ɗin nan, yanda za a yi providing, yanda za a karantar da 'ya'yan Fulani karatun boko da na addini, a islamiyoyi, a masallatai, a sa malamai, a komai. Sannan aka yi tsari.
Ai ba azumi ba yake ba.
Ai ba azumi ake ba, amma duniya za a nuna.
A'a, a'a.
Ɗauka azumi ake.
To ai dole mu koya wa duniya sanin sa komai fi mahallihi.
In muna jin tsoron haka fa, to mun shiga uku.
A to, me ma'anar sadda zari'a?
Sadda zari'a?
Eh, me amfani?
Ana kulle hanyar da za ta kai wani fasadi. To wani fasadi za ta zo nan?
Wannan shan ruwan.
To ina tashi da ciwon kai mai tsanani ban azumin ba. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Wannan shan ruwan da
Na to suka yi har yadda za a riƙa packaging din wannan madara da ake tatsowa da man da ake yi, za a sa shi a gwangwani, za a kai injina daji a tsari. To a lokacin abin yana tafiya successfully a wancan gwamnatin, har ma yanzu hukumar ita Nomadic Education din tana nan kan hanyar mu kusa da
Eh, to ban tsare ka ba, amma abu nake suna maka, duk kafin ma shiga dajin nan sai da na je headquarter din na Nomadic Education, na ga ko da yake ban samu EC, na yi magana shi a waya, na ga secretariat din, na ta tambaye su meye matsalar ku, me kaza, sun ce ana ba su kuɗi amma ba ba su kuɗin ɗaukan malamai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma suna da makarantun amma ba malamai, sannan kuma su kansu tarzoman da yake cikin daji ya hana su su je su kai agaji. Sannan kuma a dajin ma mun je, ko da muka shiga dajin Shinkafi, aya ƙarƙashin irin makarantun ne, ga ta nan rufin kwano ya lalace. Ka ce za ka yi nomadic education, ka je ka gina aji biyu, aji biyu, an ci kuɗin gwamnati an gina aji biyu. Me aji biyu zai yi a cikin al'umma irin wannan? Zai yi primary, zai islamiyya ne, ya matansu, ya mazansu? Saboda haka yana da kyau a yi commission ɗin, amma ba a bashi kuɗi.
Bayan akar makallawa, abin da ya faru, ita kanta wannan gwamnatin farko-farko don a yi solving wannan matsalar, ai ta yi setting committee wanda ya goyin round a ƙasashen Afirka don a gane yadda ake zamantakewa tsakanin makiyaya Da manoma.
da manoma.
Da kwamitin ya dawo da result, aka faɗi abubuwan da za a yi da guraren da za a iba a keɓe Fulanin nan a yi dabbobinsu wajen shan ruwa da abinci da komai. Da aka kawo majalisar ƙasa, sai aka ƙi approving. Yan kudancin ƙasar nan kila in baka Suka tashi suka ce su ba su yadda a yi ba.
Eh, to za ku ji wani abu. Kalli wani abu, shi wannan da ya ce ba amfanin a saka rattaba hannu a dokar da ba za a iya enforcing ɗinta ba. Makiyaya da ke cikin dajin Najeriya sun kai miliyan 9. Ga dabbobi ko ina a watse, suna ci daga ciyawa Allah. Yau duk wani dirasa da za ka yi, in ba su in ne ka zo ka tambaye su ka ce musu yaya kuke so a yi maganin nan, baka sa su ciki ba. Shi ma ya faɗa, ya ce ba ka iya yin doka sai ka sa tare da wanda yake za ta shafe shi. Abin da ke faruwa, na je Sokoto, na je Zamfara, sun nuna min inda suka yi ranch. Mun je da wayansu arɗoɗi, suka ce ai wannan ba zai yi ba. Na je Niger State, sun ce sun ɗauki hekta kusan dubu kaza sun yi wa, amma duk wannan ba zai aiki ba. Kun san me yasa? Domin su yanzu da suke cikin daji, ai su suka mallaki ƙasan da kaburukan kakanninsu a wurin da gonakinsu a wurin. Yau ka ce ya tashi daga wurin, kuma ka zo ka ɗauko wani ku haɗa su a wuri ɗaya ku gwamutsa su, ya zama concentration camp. Su kansu tsakaninsu ba su zama kusa da juna, domin wannan na kula da shanun wannan, wancan da shanun wancan. Abinda kawai ya kamata mu yi, labiyan nan da tura suka yi lokacin Sardauna, labi a ce ga shi hanyar shanu su shiga su fita su wune, ga kuma game reserve, labi su je su ci abinci, shi kaɗai ne zai practical wanda yake ba kashe kuɗi. Abinda kawai ya kamata a yi, wanda shi kuma na gani a Saudi Arabia, in ka je daga Makka zuwa Madina ko daga Makka zuwa Ta'if zuwa Riyadh da sauransu, duka ƙasashen, domin suna da raƙuma masu kiwo, suna dabbobi masu kiwo, kuma suna da karnuka, suna da barewa, suna da wani abu. Duk wata babbar hanya a Saudi Arabia an yi mata fence, an yi fencing ɗinta don kadda ba ana tafiya tsallako.
In har za a iya yi tsakanin Makka da Madina har zuwa duka garin ƙasar bi a yi fence tsakanin tsanya, me yasa labin inda makiyaya za su bi da shanun su shiga dajin Allah, me yasa ba za mu mishi fence ba? Kuɗin nawa ne?
Kuma ana da kuɗin da za a yi.
A yi mishi fence su bi su je su kiwon su, su dawo su abin nan. In ba an samu hallin wannan matsala ba, ina gaya muku wannan matsala ɗin nan, na ɗaya dai makiyayi ba zai iya gamawa da manomi ba, wallahi kuma manomi ba zai iya gamawa da makiyayi ba. Matsala ce dai ga ta nan za ta dinga ci, ga shi har ta haifar muna da wani bala'i. Domin abin da ake yaƙin basasa ne, yaƙin ƙabilanci ne yake faruwa, kuma muna tsoro, wallahi ku yi hankali, zai iya komawa yaƙin addini. Wani zai ce mai ta yaya zai koma yaƙin addini? Zai iya. Domin wayannan khawarij masu yaƙin al'umma da makami, duk wanda ya ɗauki makami akan al'umma khawarij ne, to suna shiga cikinsu. Da mutum yana sata, yana abu, yana jin damirin shi yana nuna mishi bai da kyau, a'a, haramun, haramun, haramun. Amma ran da kuma ya zo yana yin irin abun nan da yake yi kuma yana kabbara, yaushe zaka cire shi daga wannan barnan? Shine kullum muke neman halli, muke neman shugabannin da za su saurara a yi aiki, a samu mafita daga cikin wannan al'amarin. Amma ya late, 'yan siyasa mu hankalin suna can wani wuri, su kuma talaka hankali wani shi talakan da taliya ma an saye shi an gama da shi, taliya ta ishe shi. Ba ku gane da ƙasar mu ta lalace, shugabanninmu suka lalace? Kuma kamar yadda na fara magana jira maganan INEC, ku duba Kano, abu ya kai ga sai shugaban babban fati a wurin sai sun fito da daddare su ce su yi su kwana a gaban INEC, sannan INEC ta ji tsoro ta basu, ko ba haka bane? Ko kuskure na yi? Zamfara sai da suka ga wabari sannan suka faɗa. To Kaduna ba mu da wabari. Yani duk mai hankali ya tabbata INEC ɗin nan makaryaciya ce, INEC ɗin nan 'yan damfara ne, INEC ɗin nan macuta ne, kuma INEC ɗin nan suke sabbaba musibar ƙasar nan. INEC me yasa ba za a yi shaffaf? Ina magana da wani ƙwararre kan kwamfuta, ya ce lokacin da suke maganan sava, me yasa babu ɗan APC a wurin, babu ɗan PDP a wurin, babu NNPP, babu LP, babu su samu a ce musu tun da shekara 4 ne, ku je ku kai ma'aikatanku, wakilanku su je su koyi maganan sava, su yi training, saboda ka in ana aiko result a gabanku za a yi. Za su yadda haka? Ba za su bari ba. To wannan ma shi kenan ya isa abin nan. Kamar likita ne, ka zo da matarka ba ta lafiya, sai ya ce maka malam wani fita, wai zai kulle ƙofa tare da matarka ba ta lafiya, zai duba ta. Duba ta zai yi?
Alhamdulillah.
Amin. Dan warware su. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin.
Allah madaukakin sarki ya taimaka mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين. آمين. Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin.